Ya yi magana, gwamnatin jihar Katsina da sauran gwamnatoci irin waɗannan sun koma beggar government, watan almajiran gwamnati, wanda abin da kawai suke jira a turo kuɗi daga federal government, kila a ɗan ɗauni a biya albashi, a yi waye, a yi sauran wanda ya rage a yi ɗaure da su. So ɗaunin sai ka ga baya isa a yi abin da ya kamata a yi. That is kan shi ɗaunin. Now, kamar yanzu abin da Alhaji Musa ya faɗi, muna tahowa na cikin mota, ga Alhaji Idris na ga wanda muka taho cikin mota, kawai magana ce, kaga wannan tashai, wannan kasuwai is one of the biggest market da muke da su a Katsina. Na ce saboda gwamnatin Katsina ta ki tsayawa ta shiri, ban san zai wannan magana ba, yana bisa babur yana da mu, sai saboda gwamnatin Katsina ta ki tsayawa ta shiri, ta shirya ma 'yan kasuwa yadda su amfana da wannan kasuwai, ita ma gwamnatin ta amfana. Na ce idan da gwamnati ta yi shiri sosai, wannan kasuwa tana iya ba gwamnati revenue non da ya tashi daga miliyan 10 zuwa miliyan 20 a duk sati. Ko ba haka ce ba, Alhaji Idris? Ban san zai tambaya ba. To, duk waɗannan abubuwan suna daga cikin shirye-shiryen da muka yi a cikin wani littafin na yadda gwamnati ma za ta yi realizing revenue, yadda za ta ƙaƙaro ma kanta abubuwa. Yanzu alal misali mun tsaya mun yi analysis, mun ga gaba ɗaya gwamnatocin jihar Katsina, gwamnatoci guda biyu ne a jihar Katsina: akwai ƙananan hukumomi, akwai ta state. To, wannan gwamnatocin na jihar Katsina guda biyu, gaba ɗayansu abin da suke iya haɗawa su samu bai wuce naira, gaba ɗayansu duk wata bai wuce samu naira biliyan 9.6 ba. To, in kuma suka biya albashi, sai kaga wajen kila kashi 70 da wani abu ya tafi wurin albashi. Kawai about 28% yake rage masu gwamnoni da local government chairman sai aiki.
PDP jam'iyyata, mun so a zukata.